Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. A yau a cikin shirin za mu tattauna ne dangane da ɗan matsalolin da al'umma suka shiga a kwana biyun nan da aka samu matsalar man fetur, wanda yake a Najeriyance kowa ya sani man fetur yana tafiya ne da rayuwar 'yan Najeriya. Idan yau aka ce an ɗan samu matsala na man fetur, wato aka samu ɗan tsaiko, to za ka ga komai na farashi na rayuwa na ainihin kayan masarufi ya ɗaga, musamman ma abin sufuri. Mutane da yawa sukan tagayyara wurin samun abin hawa. To yau a cikin shirin namu muna tare da abokan aiki na ne wanda za mu tattauna ainihin tare da su a cikin wannan shiri. Muna tare da
Maryam Umar.
Rukayya Mas'ud.
Akwai yiwuwan kuma za mu ba masu kallon mu na gida dama su kira mu a waya domin kuma mu ji wani irin hali suka shiga a ɗan kwanaki 2 nan da muka samu matsalan ainihin man fetur a Najeriya. Duk da dai an samu sauƙi a wasu jihohin, wasu jihohi kuma sai a hankali. A Maryam, bari mu fara da ke, wani hali kika shiga dangane da wannan ɗan wahala na man fetur da aka yi?
To, abin ba a cewa komai. Dan zan iya cewa kwana 2 nan da ake wahalan mai ba ƙaramin wahala na sha ba ta wurin in zan koma gida. Wani lokacin da ni da abokiyar aiki na mun fita da Anti Rukayya, kafin mu samu mota sai mun yi trekking. Akwai ranar ma fa, masu kallo, da muka tsayar da masu mota. Roƙo muke, dan Allah ta wuri kaza za ku bi. Wani ma ta hanyar zai bi, a'a, sai dai kawai a ga ya wuce. Dan saboda baya ra'ayin ɗauka. Ko kuma ra'ayinsu ne nasu na daban, ko zan sun ƙara kuɗin mai ne ko ne, ni ban sani ba. To gaskiya na sha wahala, most especially in zan koma gida. Wani lokacin zan bar wurin aiki irin ƙarfe 4 haka, 4 ma ba za ta ƙarasa ba. To kafin kai gida time ya ƙure, wani lokacin ma in kai gida 6. Saboda sai ka ɗan yi trekking, ka yi kaza, ga go-slow, wahalan mai dai da ake sha, gaskiya na sha wahala sosai ba kaɗan ba. Amma jiya na ga abin da sauƙi. Ina sauka a Kano Road, nan da nan na samu mota. I was surprised da na ga nan da nan na samu mota har kuma na isa gida da wuri. Irin tun a hanya kaga nake tunanin, nake cewa to an daina wahalan mai ne ko yaya ne, sai da na je hanya irin na ga sauran gidajen mai wahalan ya ragu ba kamar da ba. Amma ran Laraba ko gaskiya abun ya fi worst. Mun fita za mu je aiki Malali ne ko ina ne. Wato an ci daga ina gaya miki layin mai. Ba ma zan iya ban san kamar za a ce daga farkon junction ɗin nan zuwa ƙarshe. An cika gidan mai. Ni da na gani cewa ambassador ne, wani layin me? Sai ya ce min ai layin mai ne. Na ce kai, Allah dai ya kawo mana sauƙi a ƙasar nan. Ya kuma ba mu abin da za mu ci. Ya faru ranar muna hanya za mu taho wurin aiki. Ran Talata price ɗin yadda muka sai mai daban. Ran Laraba kuma price ɗin daban.
Nawa?
Ran Talata mun siye shi 17 galan kenan. Kawai mu dawo ran Laraba da safe za mu ƙara wurin aiki, za mu sai galan a wurin yan black market ɗin nan, sai muka ji wai price ɗin shi 25. Wani wuri ma da suna ce miki har 3000. To gaskiya abin ya bani tsoro, sai na ce to ya talaka zai yi da rayuwar shi?
Rukayya, ke me wani hali kika fuskanta ke personally?
To alhamdulillah ala kulli halin. A duk lokacin da aka ce, sorry, alhamdulillah ala kulli halin. Wato 'yan Najeriya dai muna fama kam.
Gaskiya.
Musamman mu a nan, ban san wani yanki na Najeriya ba, a nan mu garin Kaduna.
Amma ni ke nake so ji ke wanda yanzu ita ta yi mana bayanin halin ta shiga. Yanzu ke nake so in ji.
To ai za a zo kai.
To ana kin ɗauko min 'yan Najeriya ne. Ko da kike ma 'yan Najeriya ce ai, to mu je.
To, gaskiya mu a nan garin Kaduna gaskiya ana fama sosai. Domin a duk lokacin da aka ce an samu karanci na mai a ƙasa ko a gari, to komai tsada yake yi.
Haka ne.
Wannan shine one problem da muke samu in aka ce mai ya samu hauhawa a gari. A misali, kamar yadda ake sayar da mai a yanayin 1,000 ne ko nawa ne, sai ki ji an ce ya koma 1,500, ya koma 2,000, daga nan har dai abin da Allah ya kaddara. Sannan ga wahalar da ake yi na mai.
Haka ne.
Za ki je ki tadda layi motar mai, kika san ana rabon kuɗi, kuma wannan layin mai ake yi. Sannan abin hawan ma babu.
Haka ne.
Ga masu motocin ma su ma ba su da man bare su ɗauki mu fasinjoji. Ya sa a wurin zuwa wurin aiki muna zuwa latti. Domin sai ki je ki kai kusan awa 1 kina tsaye baki samu motar da zaki hau ba.
Haka ne.
Sannan in kin samu abin da zaki hau, kuɗin da zaki biya. Kin ga tunda mai ya ƙara kuɗi, dole shi ma abin su ma kuɗin masu motar su ƙara kuɗi.
Haka ne.
Sakamakon muna biyan kuɗin mota ₦100, yanzu mun da har 200 muna biya.
Sosai.
Wani kuma ce miki 150. Kin ga ana Da muna biyan ₦100.
Da nawa kike biya?
Yanzu wani zai ga miki 150. In kika bari yamma ta miki duk ma, to 200 zaki biya.
Sosai.
Kafin zaki tafi gida. Sannan ba ma kuɗin ba ma, kafin ki samu abin hawa ma shine jidali. Sai ki ta jira, mutane sun fa ƙirga ana jiran mai. Sannan kamar yadda na faɗa cewa in har mai na tsada, to komai tsada yake yi. Duk wani abu na ƙasa sai ya rikice, ya bi ya zama mana, ya zama mutane masifa a rayuwa.
Haka ne.
To gaskiya ana matuƙar wahala. Allah dai gyara.
Yanzu da ke na fuskanta wahalar abin hawa kawai kika fuskanta.
Eh, wahalan abin hawa muke fuskanta, tunda shi yanzu akan shi muke magana.
Haka.
Ba ma samun abin hawa, kuma ga tsadan da ya zo ya yi.
Haka ne.
Haka zaka sha rana kana tsaye. Ke a mota ba haddan ba ake yi. Sai kin dage kin yas kin zama wata 'yar rasila sannan zaki hau mota.
To Allah shi kyauta.
Amin, amin.
Masu kallon mu, kun ji irin matsalolin da ake fuskanta idan aka ce an yi wahalar mai. Yanzu haka muna tare da wani mai kallon wannan shiri a koda yaushe, wato Malam Abu Sha'aban da ke mazaunin Kaduna ne. Ko da yake ba mu sani ba yana cikin garin Kaduna da ake wannan wahalar mai din ko kuma ya yi tafiya, ba mu sani ba, amma bari mu ji daga bakin shi. Amma Malam Abu Sha'aban, kana tare da mu?
Ina tare da ku, Malam Salisu.
Ya ayyuka, ya jama'a?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To kana Kaduna?
Ina garin Kaduna.
Masha Allahu. A tunda kana da nasaba da harkar mai, tunda kai direban tanki ne.
Haka ne.
Ban sani ba, a wannan ɗan tsaiko da aka samu na kwana 2 na ɗan wahalar mai da ake ciki, ban sani ba ko kai ya shafe ka ko kuma ya shafi wani naka, ko kuma ya kake ganin al'umma gaba ɗaya an ɗan shiga matsala.
To a zahirin gaskiya, Malam Salisu, kamar yau da gari ya waye da safe ta zuwa a Kawo kenan.
Na'am.
Na je kuma har garin Mando. To gaskiya da yadda na ga layin mai da kuma irin yanayin yadda ake fama akan hanya da gurin shiga ababen hawa.
Haka.
To a zahirin gaskiya akwai matsaloli.
To.
Ina ga akwai tun daga gidan mai Rano, nan ne ma na fara ganin suna sai da mai akan bypass ɗin nan kenan.
Na'am.
Wanda kuma Rano kenan na wajen Panteka. Kusa da roundabout kenan.
Haka.
Akwai layi na motoci a gurin. Daga nan kuma har zuwa garin Mandon, wannan NNPC kenan na gangara kafin ka shiga Shi ma layi ya tafi can har ya je kwana.
Mega station, eh.
Wanda kuma ana ta dai mutane a gurin. A tsakani da Allah kusan ana fama da matsaloli na mai, duk da dai ma ɗan na yau ɗin ya ɗan yi sauƙi akan shekaran jiya da shekaran jiya wancan.
Haka.
Tunda kusan gidajen man ma ba za ka samu mai ba.
Na'am.
Amma abin da ke bani mamaki ya daure mun kai. Masu mota suna magana sun sai mai lita ₦500 ko kuma lita, wannan wahala yayi har yanzu ba ka naira ɗaya ba a cikin kuɗin man nan.
Na'am.
To amma abin da zai baka mamaki yadda ake cewa an sai mai lita ₦200 da ko kuma 500. To ma Salisu, akwai mutanen da na aikin su ne bibiyan gidajen mai. Su je su gani ko an matsa lita ko kuma an ƙara kuɗi sama da abin da ake saidawa.
Na'am.
To su wayannan mutanen shine nake mamaki kira su.
To.
To gaskiya ya kamata dai a duba irin waɗannan matsaloli a ƙasar mu Najeriya. Sannan kuma abin da zan yi magana akan abin da ya kawo wannan wahalar mai shine gurbataccen mai da aka ce an shigo da shi.
An shigo da shi, na'am.
To wannan gurbataccen man da aka shigo da shi ƙasar nan, ina ganin kafin man nan ya zo, in ya zo daga jirgin ruwa, kafin a sauke shi a kawo shi nan sai an samu wanda za su yi lab ɗin man nan.
Haka.
Mota ta ɗauka. Mota kuma idan ta ɗauka duk garin da za ta je sai ta tsaya an samu wanda suka yi lab ɗin wannan mai.
Na'am.
Kafin a je a sauke shi a gidan mai, a sa escort a je a sauke shi a gidan mai. To wayannan mutane ina suke har aka samu aka shigo da gurbataccen man?
To.
To kaga abin ya zamto kamar an nemi a sa mutane a cikin wani yanayi na Shawarar da zan ba da a nan shi ne, duk wayanda suke da sa hannu a cikin shigo da gurbataccen man nan, ya kamata a yi musu hukunci.
Da gangan.
Domin in ba a yi ba, to wannan abin ba zai dakata nan ba, kuma zai ci gaba nan gaba.
Haka.
Ka ji abin da
Kuma ga shugaban ƙasa shine babban ministan mai ko?
Babban shugaban kasa shine babban ministan mai. To kaga wannan abin ya kamata ya duba ya gani, kamar wasu sun so su yi wasa da aikin shi. Dan ba aikin suke wasa da shi ba.
Haka.
To ya kamata ya ɗauki mataki gaskiya a kan. Amma idan ba a hukunta wayanda suka bari aka shigo da gurbataccen wannan ba, to gaba ma abin da za a yi sai ya fa haka.
Kuma wayansu ma Wayansu ma suna ganin ya kamata a fito a ba 'yan Najeriya haƙuri saboda an ci amanan su, an tozarta su, an sa su a cikin wani hali.
Shawarar da zan ba da. Eh, na ga shi shugaban kamfanin NNPC. A wani jarida da na gani ya shigo ya ba ma mutane haƙuri.
Na'am.
Gaskiya ni na gani na kuma karanta.
To, alhamdulillah.
Ya ba ma mutane haƙuri cewa a yi haƙuri da Allah da wannan damuwar da aka samu, sannan kuma sun ba da dama Tun daga wannan ranar har zuwa satin da za a shiga, cewa a ci gaba da safaran mai, ɗaukowa da kowane depot depot, a yi aiki 24 hours zuwa sauke man a ko'ina a gidajen man. To ka san abin ba zai zamto lokaci ɗaya ba, domin man nan ko ina gidan mai akwai shi, amma abin da zai baka mamaki, da zarar an ce za a fara wahalar mai, sai ka nemi man ka rasa. Kuma ma Salisu, yanzu yan bungurutun nan duka in ka je za ka samu kowanne yana da mai a hannun shi.
To ai baka ji to baka ji abokiyar aiki na ba, shekaran jiya mun siya 1700, jiya ne ko ran Talata mun siya 1700, sannan kuma ran Alhamis jiya kenan ko muka siya 2500.
Suna da To ma Salisu, abin da zai baka mamaki, musamman a garin nan namu na Kaduna, ai ina ganin mai girma gwamna ya hana sai da mai a
Galan. A galan,
hakan nan da sauransu. Kuma ba a badawa a gidan mai, dan na sha gani a shiga a ba da ma yan sanda za su gudu kama.
Haka.
Amma abin da zai baka mamaki, duk kusan yan bumburutun nan zaka same su da mai a hannu.
To Allah shi kyauta.
Su ba da farari gare su ba.
Kila saboda wannan wahala ne suka samu dama kuma su ma su ci karensu babu baka.
Kaga haka bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Sannan ya kamata a duba, yanzu zaka ga masu mota tun ma ba a ƙara kuɗin nan ba, tun daga cewa an hana hawa mashina da ƙa'idar lokaci da aka ɗeba mai yanke kana kan masu motocin nan sun ƙara kuɗi.
Haka.
Kuma yanzu kakan su ta yanke saka ma ana wahalar mai. Kuma duka masu motocin nan zaka tadda talakawa ne, kuma talakawa suke azabtarwa.
Allah shi kyauta. To.
Sannan muka tashi kuma mu ce shugabanni ba su da adalci. Ya kamata mu duba dai mu taimaki kanmu a nan gurin.
Allah ya Abu Shaban, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske.
To na gode ma Salisu.
To madalla, to masha Allah. Wato kun ji wannan direban tanka ne, kuma kun ji irin bayanan da yi. Abin da ya fi ɗaukan hankali na shine bayanin shi na ƙarshe ƙarshen nan.
Haka ne.
Talaka mugun bawa.
Sosai.
Ɗazun na jin muna ta hanya da ke za mu zo ofis, ake cewa wayansu gidan mai ɗin sun ƙara zuwa naira 185, wani kuma da 75. To amma kin ji yanzu shi kuma yana cewa masu motar suna cewa wai sun sha lita 500.
Haka ne.
Saboda Allah, wani irin bala'i ne wannan?
Ba za a tausaya wa talaka ba.
Kuma kila kuma ba 500 ɗin suka sha ba, dan babu wani gidan mai da zai sa litan shi 500.
Bai ma kai 500 ba. Gaskiya.
Shi yasa su ma wasu ko masu motan har neman irin wannan daman suke yi, a ce mai ya ƙara kuɗi.
Wani ma farin ciki yake yi da wannan abun, baya ma son abun ya zo ƙarshe.
Yanzu ai kamar
Kuma ko da man bai ƙara kuɗi ba ko sai mai ya ƙara kuɗi. A dinga tsawwala wa mutane kuɗin mota.
Kaga Kin baki manta ba, tun kafin mai ya ƙara kuɗi akwai ran da muka taɓa fita nan junction din za mu hau mota.
Sosai.
Buɗan bakin shi nan da Kano Road ne fa, buɗan bakin shi, mai fa ya ƙara kuɗi, 70 za ku bani.
70 70 muka ce nan Jira ake.
So wato ana jira ne dai.
Jira ake yi, kuma su suke su suke jawo mana wannan bala'in ma kuma zan kusan zan ce.
Wallahi jira. Ko da man bai ƙara kuɗi ba ya ce ai mai ya ƙara kuɗi.
Sosai.
Kuɗin mota ma ya ƙara hauhawa.
To kin ga maganan shi ya tabbata, a dinga zagin shugabanni maha'inta ne, kaza kaza, amma kai kanka talaka
Mu ma
Bayan mu kan ban mu juna mu adalci ba.
Ya gani yanzu duk wani abu da yake faruwa yanzu, misali bari in bada misali, kwanaki can da aka yi Ebola ɗin nan, aka ce a in kai amfani da, is it gishiri ne, menene aka ce ma?
Ruwan gishiri da siga ko?
Ruwan gishiri
A'a, akwai wani abu da aka ce idan kai amfani da shi, kafin ka ce mai abin nan yayi tsada ya hau.
Sosai, gishiri ne dai.
Gishiri ne.
Kin gani?
Gishiri ne.
Gishiri ne.
Wai gishiri da kuma na 10 ana ɗiba amma ya koma.
Shi ne the most common abu da
Kana ma magana Ebola da ya daɗe, wannan face mask nawa ake siyan face mask?
₦50.
Amma da aka je lokacin COVID ɗin nan an siya face mask wasu har ɗari biyar ɗari biyu.
Lokacin da aka sa doka.
Eh.
500 an sai.
Har 500 an sayar da face mask. Tissue, wannan tissue an siyar da shi 500.
Kwarai da gaske.
To me yasa muke ja mu kanmu irin wayannan abubuwa?
Talakawa sai mu ce gwamnati.
Gwamnati.
Mu muna da matsala ma ba gwamnatin kaɗai ba.
Ai ba gwamnati ba ne ke iskanci, talakawa ne ke wa'innan abubuwan. Su gwamnati su da nasu daban, amma mu talakawa mu muke ja mu kanmu wasu abubuwan, sannan kuma mu dinga daura ma gwamnati.
Al'umma sai a zama da kamar irin talakan ma so yake hakan ya faru domin ya tsawala mata talakan.
Ai shi murna yake yi.
Murna suke yi.
Sosai.
Allah shi kyauta.
Musamman masu motocin nan.
Masu kallon mu, muna fata Allah shi kyauta kuma ya mu yi ma kanmu karatun ta natsu. Haka za mu yi ta har mu bar duniyan ne. Amma dai kowa ya sani, idan ka yi da kyau ka yi ma kanka ne. Idan ka tsawala, Allah shi ma zai tsawala maka. Shi yasa zaka ga wani rayuwar nashi zaka ga yana ta tsawalawa, yana ta tsawalawa, amma hatta rigan kirki ba shi da shi.
Sosai.
Ga kuɗin kullum ana samu, amma gidan shi babu abinci, hatta suturan da zai sa mai kyau babu.
Ga su nan suna yawo.
Saboda ya samu a
Kullum yana cikin wahala saboda kai kanka zuciyarka ba mai kyau ba ne.
Haka
To ya kamata mu gyara. Allah shi kyauta. A madadin Huzaifa da ya riƙe mana kyamara, Salisu Umar tare da Da kuma
Maryam Umar.
Rukayya Mas'ud.
Muke cewa ci gaba da kallon Salinga TV, ana sharing, ana commenting. Mun gode.